Irin yanayi zan duba sai in waƙe shi. So daga baya na ɗauko na ga ya zamani ya to da soyayya, sai ni cakuɗa na haɗa da soyayya. To daga soyayya kuma ya kai har da bege ina yi ƙasidar begen annabi, kuma har hip hop ma ina yi in ta kama haka.
To jama'a, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Dandalin Jarumai, shirin da kan zo muku daga tashar Amhar TV. Kamar kullum, Nuhu Abubakar Dambuwa nake farin cikin kasancewa da ku. Kuna iya bibiyar dukkanin shirarruwan Amhar TV da take yadawa a shafukan yanar gizo, YouTube channel, Facebook, TikTok, X da ma sauran kafafen sadarwa. Muna tare da bakuncin ɗaya daga cikin matasan mawaƙa da ke jihar Sokoto, Abdullahi Lagudi Mai Waƙa.
Na'am, sunana Abdullahi Abubakar wanda aka fi sani da Lagudi Mai Waƙa. So gaskiya ni dai an haife ni a unguwar Helele na Magajin Gari. Na yi primary school ɗina a Maƙerar Asada. Na yi secondary school ɗina a gidan Igwe ƙashin Ƙadangare. So gaskiya daga secondary school ni dakatar da karatu na sabida wasu 'yan abubuwa na yau da gobe. So gaskiya idan dama ta samu za a koma. Sabida ka san abubuwa na yau da gobe, kana wannan wanga shi haɗu, kuma in Allah ya so in dai dama ta samu za a koma. To an dai gwargwado na zauri ma gaskiya bakin nan aka tsaya. Ana ɗan leƙawa can ba a rasa ba haka. So gaskiya na tsinci kaina cikin harkar waƙa abu kamar mafarki haka. So ban mancewa abin da ma asali in fara waƙa muna tare da abokina nan unguwarmu inda muka zama. Sai na ce mai ni dai a rayuwa ina ra'ayin in yi harkar waƙa. Sai ya buɗe baki ya ce ya za a yi kai harkar waƙa tun da dai ita harkar waƙa duk wanda ka ji zai fara ta da mai ilimi ka yinta. To lokacin da ya magana muka yi gardama, daga wannan lokacin na samu rayuwata gaskiya ni dai sai na yi harkar waƙa. Ka ji iya adadin abin da ya sa ni tsinci kaina a harkar waƙa. Na yi shekaru 5 zuwa 6. Gaskiya da ran nan zuwa yanzu ina da adadin waƙa ta kai 300 wacce na yi. Sabida ɓangaren waƙa ba ɓangaren da ban ɗauka, ina faɗakarwa, ina na bege kuma ina na soyayya haka. Eh, gaskiya akwai bakandamiya ta wacce ni ta rayuwa tana bani tsoro, ɗan adam yana bani tausayi. Ita a bakandamiyar waƙar da duniya ta sani da ita. Kuma daga lokacin da na yi ta kuma sai Allah ya ƙara buɗe harkar waƙar ta kankama. Wacce nake rayuwa tana bani tsoro, ɗan adam yana bani tausayi. To da sunanka Allah masanin abin da zan yi. Kai kake da baiwa Allah, kai kake da yayi. Rabbi kai salati ga manzo Mustapha nabiyi. Sanya alai sahabbai nasa sun suna yi sosai. Ka ji yadda nake jan karin waƙat.
Masha Allah, baya ga Rayuwa Tana Bani Tsoro, waɗanne waƙoƙi ne ka yi waɗanda za a ci gasu su ma kansu sun yi fice?
Gaskiya akwai ta mahaifiya, akwai ta matsalar gata abinci da ake ciki. Wacce nika Allah sarki mama uwa mai share hawaye duniya mene zan baki in biya ki mahaifiyata. Gaskiya ita zan ce ma amshin ta kawai nika iya tuna saboda na jima da yinta. Sauran baitocin gaskiya ba zan iya tuna su ba. So gaskiya na samu amfani sabida ita harkar waƙa harka ta ta hulɗa da mutane iri daban daban. So gaskiya ta ɓangaren harkar waƙa na haɗu da mutanen da ma ban yi tunani in haɗu da su ba. Sabida na samu alhairai, na samu har da kyauta na samu ta ɓangaren waƙa ba zan manta ba. Sannan waɗanda ma ni sani yanzu ta harkar waƙa gaskiya ban yi tunani in san da su ba. Ka ga ko wannan nasara ce a rayuwa. So gaskiya ni dai alhamdulillah. Gaskiya na ɗauki waƙa sana'a mai girma kuma. Da yanzu haka studio ina zama, ina aikin waƙa, ina gyara waƙa. Ina zama studio nan bakin roundabout ɗin gidan dare, nan studio mu take, ina gyaran waƙa. Mai Sahiba Record. Eh, gaskiya akwai ta. Wacce waƙa da na yi ta soyayya wadda nake muradin zuciya ta ke ce zo nan sahiba. So ni na yi waƙar daga wasa kawai ashe wata na ce ita gajin garanta kawai abin ta yi believing ita ne wa ita. Sai ga yarinya ta tuha inda nake wai ku in mutum na son ku ba ku sani yana so. Ni ban ma san tana yi ba, kawai ita a waƙa ta ɗauka kuma ta azar ita ake, kuma ni wallahi ban ma san da ita ba. Abu ya kai har da ɗaga murya ta kai kaina. Ni mamaki ma abin ne ba ni tunanin kenan waƙa ta ta kasa saurari a da ita ne, kuma wallahi ba da ita ne, kawai na yi abi bisa ra'ayin raina. Ka ji yanda abin yake.
To ya ta kaya tsakanin ku kai da wannan masoyiyar taka?
Masoyiyar da ban sani ba, tun na dai bata haƙuri, ta yi haƙuri, na ce ba da ita nake ba wallahi, ni waƙa ta ɗaya ne. Ta ce ita wallahi in tana in kuna ana son mawaƙa wai suna mutane walaƙanci, kuma gaskiya ba haka nan na ba, saboda wasu da suka isku mawaƙa mutum yana sauraron waƙa kawai babu zama babu kiran wayar ƙarami. Wasu na tunanin in suka kira wayan mawaƙi walaƙanci zai musu. Gaskiya mu ba mu walaƙanci wasu na ɗan jiji da kai, mu kuma gaskiya ba mu wannan tsarin. Duk wanda ya kira mu ya ce yana ra'ayin mu to za mu so shi. Amma ka ji waƙan mawaƙi ɗaya ka ɗauka ka ce da shi ka yaki. Gaskiya in dai baka samu takamaiman da kai yake ba to haka yanke hukunci kan haka. Mun kaya da masoyata na bata hankuri, na ce ni ba da ita nake ba, kawai na yi waƙa ta bisa ra'ayin raina. Ta yi haƙuri ta taya ta bani studio ina aiki na. Gaskiya in ka ga an kira mawaƙi ana samun haka nan. So da yawa ni ma na taɓa wata waƙa da sa number waya na kiran harko da wani ya ɓaci ya zage ni. To kaga shi ya ƙalubalen da muka samu mu mawaƙan studio. Kaga ba yiwuwa mutum ya ce wani abun nan dole haƙuri za ka yi. Ana ɗaukar waya wani lokaci, wani lokaci in ga ba ɗauka ba su wallahi aiki ya kama. Yanayin aiki ne. Gaskiya ga da ina waƙoƙin faɗakarwa ne. Irin yanayi zan duba sai in waƙe shi. So daga baya na ɗauko na ga ya zamani ya to da soyayya sai ni cakuɗa na haɗa da soyayya. To daga soyayya kuma ya kai har da bege ina yi ƙasidar begen annabi kuma har hip hop ma ina yi in ta kama haka. Wata ranar da nake cewa zaɓe mu tuni mu mun ƙare annabi ne kaɗai zaɓin mu. Gaskiya ita amshin ta kawai zan iya tuna, ba zan iya tuna sauran baitukan ta ba. Sannan nawa Sayyida Fadima ita ma ɓangaren begen gaskiya ita ma na yi ƙasidu dama na Sayyida Fadima. So gaskiya daga baya an fuskanci ƙalubale amma da taya ta taya gaskiya ba wani ƙalubale in Allah ya yarda. Amma dai daga farko can baya an wahala. Dama ka san na gaya maka cewa da ban da studio. Kamin in samu studio da nika zama na aka fahimci an ka fuskanci ƙalubale amma dai gaskiya yanzu Alhamdulillah komai dai lahiya lau yake tahiya. Gaskiya akwai su dan ban manta ba har gidan rediyon ganawa waƙa. Gidan rediyon Garkuwa FM. Gaskiya ban iya tuna ta amma hannan na kawo ta. Sannan na yi wata wadda aka yi matsalar abin ga matsalar ga ta tsadar rayuwa. Na yi wata waƙa ta tsadar abinci ita ma wacce na ga cewa Rabbana Allah ka yi ɗauki matsalar tsada ta abinci talakana a cikin wani hali ya ilahu ka yo mana ɗauki. So gaskiya ina son isar da saƙon cewa irin matsin da rayuwa da ake ciki. Kaga yanzu idan ka duba talaka cin abinci ne ma wahala ta. Shi na cikin waƙan ne ka faɗi cewa ko gari za a ɗata ma kai da 'ya'yanka ga wanga zamani wahala ne. So kaga idan mawaƙi ya tsaya ya nazari yana da in halshen da Allah ya ba shi wurin faɗakar da mutane akan yanayin da ake ciki. So kaga ita waƙar tsadar abinci na yi ta ne akan matsalar rayuwa saboda yanzu in ka duba wallahi ana cikin wani yanayi na rayuwa. Allah dai ya sawwaƙa za a ci. Ƙalubale guda da na fuskanta wani ya kira ni muka je muka tai har wani gari ya gayyace mu biki bayan cin mun zo can bikin mun gama mai komi ya kwashe kuɗin da komi da kayan aikin da komi ko kuɗin mota ba mu da. Ya bani ni da waɗanda na ja tayati. To gaskiya ni ina ganin ƙalubale na harkar waƙa shi a ƙalubalen da ban taɓa mantawa da shi a rayuwata. To nasarori gaskiya an samu dan baran manta ba an yi wani biki na mawaƙa an haɗa mawaƙa gwargwado sun haɗu na jihar Sokoto. Na zo can ma na ga an bani wani awardin gaskiya shi ma na ji daɗi ne. Shi na ma ɗauka na laƙa a cikin studio ɗina inda nake aiki. Kuma gaskiya alhairai an samu da dama suna nan gaskiya saboda ni ina tunanin ma ta harkar waƙa ko auren da zan yi ina ganin ma gaskiya ta harkar waƙa ne zai zo. Gaskiya ban yi aure ba amma dai gaskiya ina hanya. Gaskiya kirana ga matasa irin yanzu yadda abubuwan nan suka taso ana cikin wani hali na matsalar rayuwa, tsadar rayuwa. So in matashi na da wata talent ga kai ne to kai ya zauna gaban za gaskiya. Saboda yanzu kaga social media ta kawo abubuwa da yawa inda za ka isar da saƙonni kai tsaye a gane ka. Amma ni dai gaskiya kirana ga matasa kar su zamna zaman banza su zare dantse. Sana'a duk take duk ƙanƙancin ta a riƙe ta. Abu ƙarami wani lokaci zai zama babba. Saboda za ka ga kana abu ƙarami wasa wasa sai Allah shi kawo ma gare shi na ɗaukar take. Sannu sannu sai ka ga ya tayi. Kaga yanzu abin da zai baka mamaki za ka cimma matasa sun yi group sun yi zaune mai kuɗi ya taso ga unguwa sai a yi ruwa a isko shi ana bara. Kaga ko haka na mutuwar zuciya na daga shaye shaye sai mi. To matashin duk da ya karatu Allah ya bashi baiwa ta talent na yadda zai ci da kai ne. To gaskiya ya tashi ya ƙara zare dantse. Saboda ma yanzu jihar Sokoto in ka duba ga abubuwa na ana ɗan samun ayyuka ga matasa. Saboda na ga ana ɗan buɗe wuri 'yan santoci haka na koya matasa aiki amma sai ka ji suna cewa ba su zuwa ka ai musu walaƙanci. Ka gane? Amma gwadi akai ga rayuwa. In mutum ya gwada abu yayi ya ce ya yanke hukunci ga rayuwa ba za a yi mai ba gaskiya.
Shi a kira na ga matasa su tashi gaskiya su zare dantse su nemi na kansu. Gaskiya ni tunani na hanyar da za a bi wurin farfaɗo da ƙarfafar da matasa akan ayyukan yi. Gaskiya bare wuce a buɗe wuri ko a yi sanarwa a buɗe santa haka irin wacce an ka taɓa yi can da ana yi. Wacce za a kira matasa a koya ma aiki, idan ka iya sai a baka abin aikin kyauta don ka dogaro da kanka. Amma gaskiya ana yi wasu kwanan bayan an ka yi, ban mancewa na taɓa ganin an yi wani biki na yaye matasa, an ba wani kayan aiki, kayan gyaran injin. So abin da ya ban mamaki gaba ɗaya ta ya sai da kayan walaƙanci. Kaga bai yi unhwani da abin da an ka bashi ba kyauta, ya tudda talent ne da ya koyo aikin zai dawo yana bara. Wanda an ka ba kaya na unhwanin rayuwa ya tusuwa, kaga abu ya koma baya. Bai wallahi iya sayan su. Baka su an kai kyauta don ka ci gaba da rayuwarka, ka sai da abin, ina magana jin daɗi na rayuwa. Kaga ko nan wannan abu bai da daɗi gaskiya, ba abin burgewa ba ne ga matashi. So gaskiya duk wanda ya gyara zuciya ta yasa ikhlasi ya taimaki wani, in Allah ya so Allah zai kawo mai sauƙi. Ko da niyyar sheri mutum yake gare ka. Hanyar da za a hito a taimakawa matasa gaskiya bare wuce 'yan ayyukan ga na ƙari da aka koya musu can da ba an ka bari. Kaga gada ana buɗe santa a koya matasa aiki, kuma takarda za a yawo da ita wuri-wuri. Ana kira ga matasa duk wanda ka son ya koyi aikin yi ga rajistar da za ka yi ka shiga ka koyar da aiki. Gaskiya ni in dai a nau ra'ayi ne inda za a iya koya matasa aiki bare wuce a buɗe 'yan santoci a ɗora kiransu ba. Kaga faci, gyaran mota haka, kafinta duk suna ciki haka. Da irin harkar gata mu ta industry, kaga in matasa suka sa rayuwarsu gaskiya za su iya. Saboda harkar industry yanzu ga abubuwa nan sun toso da yawa. Da yake ka san jihar Sokoto har yanzu su ba su waye da irin harkar gata mu ta industry ba. Amma can za ka ga matashi wanga aiki ne light ya kai, wanga mic ya ka ɗauka, kowane kuma gaini sai ya samu abin da ya samu ciki ne. Kaga wurin matashin da ya waye gari ya ga bai da abin da ya sama ya ci, to nan rayuwa za ta sauya. Gaskiya ni a nawa tunani, a nawa shawara, a nawa hange kuma bare wuce a buɗe 'yan santoci ba, a yi kira gare su. Allah su zo a koya musu sana'o'i, kuma in an koya a ba su kyauta. Kuma in an ba su kyauta a bi ƙididdiga a gani shin za su yi amfani da abin da an ka ba su. Kawai ni shine a kirana. Kawai zan yi tunani ne, in yi tunani minti 5 da shi ma aka cewa lagudin waƙa, gwargwado hikima ne ta waƙa. In Allah ya so, in dai aka ce in yi gaskiya zan yi. Mu dai mun yi marhaban da samin ki, Amhar TV tasha ce da babu tamkar ki, mun yi na'am, mun yi na'am tsarin ki mun yarda. Amhar TV tasha ce mai inganci, Amhar TV tasha ce mai mahimmanci, Amhar TV mu dai mun yarda da tsarin ki, Allah muke roƙo ya taimake ku. So gaskiya mahukunta yana kira da idan aka ga mutum da talent ne a ɗan yi ƙoƙarin taimaka mai a ga menene zai yi. Amma gaskiya magana kace jihar Sokoto akwai ƙaramcin wayewa da irin hangen talent ɗin da aka ga yaro ko ƙarami. Zan da ka dibi gida mutum ya haihi 'ya'ya ne biyu ya hangi wanga talent ɗin da yaro kai. Saboda yaro in ka ga yana abu wallahi tun yana ɗan ƙarami, in ka bashi goyon baya in Allah ya yarda za a samu abin da aka so. To gaskiya kira na ga mahukunta in aka ga mutum da talent ne da Allah a taimaka mai a bar kushe shi ga talent ne. Saboda yawan kushe mutum ga abin da ya ɗauko na hangen rayuwa ta yana ƙara sa mai karayar zuciya. Yanzu na ga na ɗauko abu ina yi, kana tare da ni ko kana shugabana ni ce zan yi abu kaza, kai saurin kare min gwiwa. Kaga ba zan yi cikin jin daɗi ba ko na shi ban yi cikin jin daɗi. Amma yin ƙarfafar da gwiwar da za a yi min, a ƙara min talent, a ƙara min ƙarfin gwiwa, shi zai sa in ƙara jin daɗi. Gaskiya kira na in so ga mutum na talent ne don Allah ya taimaka mai. In babu da za a taimaka mai kuma in akwai wanda an kasan zai taimaka mai a hannun tashi da shi ya taimaka mai. Yanzu in ka diba arewacin Najeriya, Sokoto na cikin jiha wacce babu irinta. Mu dai muna alfahari da ita. Gaskiya kira na ga matasan da a jihar Sokoto, tashi a nemi na kai. Gaskiya ne a yi dogaro da kai. Kira na gare su gaskiya zama cinkan wani ya yi ma ko kuwa ne zai iya ma abu kaza, gaskiya ba daidai na ba. Tashi a nema ko a yake, ka ai wasa da sana'a komi ƙanƙantanta. A nemi sana'a gaskiya a yi dogaro da kai shine kirana ga matasan jihar Sokoto, kuma ita ce magana da zan rufe da ita a ƙarshen wannan tattaunawa tamu. Gaskiya ina da shafin TikTok Lagudi Mai Waƙa, kuma sai number wayata 08169635445. Kaga ita number waya tana isar da saƙo, kuma mutum na iya kiran kai ma tambaya mai ma'ana, kuma wani zai baka shawara. Gaskiya ita ce number waya na. Sai YouTube ɗina da Lagudi Mai Waƙa, shi ma akwai YouTube ɗina. Ka je abin da za a same ni. Number waya ka so suna iya cewa an haɗe ta da Hausa, wasu an haɗe ta da Turanci. 08169635445. Da ka kira za ka samu Lagudi Mai Waƙa.
Eh, gaskiya akwai abin da muka jira za mu iya haɗa shi in Allah ya so. In mutum na nema na ai nan da ka ji an ce unguwar da hake da shago, tunda ni ina da shago gidan dare, da ka shiga roundabout ɗin gidan dare shago na nan, da ka wuce mai abinci ko ƙaramin yaro ka tambaya Lagudi mai waƙa zai kai ka inda nake. Ka ga sassauƙi. Kuma shafi na social media da za a yi, akwai wani shafi da za mu yi in Allah ya yarda za mu yi creating ɗin ne da sannu sannu dai za a kai yadda aka buƙata. Ka ga rayuwa in dai ana ta a hankali komai zai to sassauƙi in Allah ya so.
To a nan shirin dandalin jarumai na wannan ranar ya zo ƙarshe, sai ku biyo mu a shiri na gaba. Kada ku manta dai kuna iya bibiyar dukkanin mu a shafukan yanar gizo, YouTube channel, Facebook, TikTok, X da ma sauran kafafen sadarwa. Nuhu Abubakar Dambuwa nake muku fatan alkhairi.